Da yake gabatar da jawabi yayin da yake yi wa manema labarai ƙarin haske, babban jami'ar hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa da ke lura da ofishinta a birnin Madina, Alhaji Ibrahim Idris Mahmud, ya bayyana cewa ya zuwa yanzu jirgi 80 aka yi daga Najeriya zuwa ƙasa mai tsarki. Alhaji Ibrahim Idris ya ce daga cikin maniyyatan Najeriya guda 33,806 da suka sauka a Madina, tuni aka kwashe guda 10,386 zuwa birnin Makka. Jami'in ya ci gaba da cewa cikin wannan lokaci maniyyatan na Najeriya na ci gaba da gudanar da sallolinsu guda biyar a masallaci mai alfarma na Madina da sauran addu'o'insu da ma ziyarce-ziyarce zuwa wasu wurare na tarihi da ke birnin ƙarƙashin kulawar jami'an hukumar kula da aikin hajjin ta ƙasa.
Amma mu duk abin da yake faruwa na wasu ƙalubale, insha Allahu hukumar alhazai ta ƙasa tana ƙoƙari ta ga ta magance shi. An samu muna jin ana magana kan ciyarwa da abin nan, to wasu abu ne wanda yau da gobe duk abin da muka ji za mu je mu magance su.
Ya sanarwa manema labaran cewar hukumar ta samar da babbar cibiyar kula da lafiya a ofishinta na Madina, sai kuma wasu ƙarin ƙananan cibiyoyi da ke wasu gidajen alhazai guda uku a Madinar da nufin inganta kula da lafiyar maniyyata.
A'a, in dai banan nan ne alhazai suna da labari, saboda wannan abu ya faru bara ne. A bara mu ma sai da muka zo suke gaya mana cewa sun yi sabuwar doka cewa duk wanda zai shiga rauda sai yana da permit. Saboda haka idan alhaji ya ce bai sani ba, to gaskiya ni na san cewa mun faɗakar, mun faɗa ma jihohi ma su faɗakar ma alhazansu cewa sai da permit. Saboda haka idan suka zo, jami'insu zai zo nan, za mu nemi shi permit na alalakalla in maza ne a lokaci guda 300.
Jami'in ya ce a baya hukumar ta ɗan fuskanci matsala kan wurin kwanan alhazai da batun ciyar da su abinci, amma cikin ƙanƙanin lokaci ta samu nasarar warware wannan matsala. Daga birnin Madina, Nura Ahmad Dakata ɗauke da rahoton.